Allah samu dace. To sai Allah ce khudil afwa. Allah yana ga manzon Allah ka riƙe afuwa, ka zama mai afuwa. In dai ka zama shugaba to za a ringa saba maka. Kana shugabanci to dole za a yi maka ba daidai ba. Shugabancin nan kowane iri ne, ko na gidanka ne malam bici, to matarka wata nan sai ta kwaba maka. To idan ba afuwa kuma ya za a kenan? Zaman ba zai yiwu ba. Dole duk inda kake sai ka zama mai afuwa. Wa amur bil urfi, sannan kuma Allah ya ce to kai umarni da abin, wato tun kafin kai aikin da za a kwaba maka, Allah ya fara manzon Allah tun cewa to ka fara ka riƙe afuwa ta zama mene, ta zama wani taki naka. Sannan ka ci gaba da umarni da abu mai kyau. Wa a'rid anil jahilina, Allah ce ka kauda kai da barin jahilai. Su wa jahilin da ake magana? Wanda suka yi karatu da rubutu ko wanda ba su yi karatu da rubutu ba? Aljahilina huna su ne as-sufaha. Ka kau da kai daga wawaye, domin don da ya wauta ya a shari'a ya kaza kaza jahili ne. Ina fata ko fahimta. Ba wai ana nufin ka jawo wanda suke da digirori a kusa da kai don ka da Qur'ani, su kuma jahilai ka kau da kai su ba. A'a, aljahil duk wanda zai maka wauta, Allah ya ce manzon Allah ka kau da kai akan wannan mutumi din. Amma fa fasda bima tumar wa ardi al jahilina, ci gaba da abin da aka saka, ka manta da jahilai su ta ihun su, amma karatu ba za a daina ba, wa'azi ba za a daina ba, gaskiya ba za a daina faɗanta ba. Yawwa, in ma za ka fashe ne ka fashe, amma fa sai an yi. Amma dan ka zage ni ka ci gaba, ka dai baka yi zagin ba. Ina fatan fahimta. Kyakkyawan misali wallahi shine Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Duk ku gama ihun da zagi, oho, ko a kunnen shi bai ji ba. Ku gama hayaniya ku, oho, shi dai abin da ya sani gaskiya ɗin nan zai faɗa. Ya rage naku, ko sama ta haɗu ko ina za ta zai faɗa. Haka ake so. Amma kuma baya da riƙo. In ya riga ya faɗa ya wa'azi, shikenan, an gama magana, shikenan. Allah samu dace.